Duka godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna yaba masa, muna jinjina masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da dogaro a gare shi. Muna neman kariya da mafaka daga Allah ya kare mu daga munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ya seta shi, babu wanda isa ya zamar da shi ya ɓadda shi. Duk wanda Allah ya ɓadda shi bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan iko na Allah ne, mulki na Allah ne, shi Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa, abinda bai so ba baya taɓa kasancewa. Duk yanda kuka so abu ba zai taɓa kasancewa ba sai Allah Ubangijin talikai ya so kasancewansa. Kamar yadda nike shaidawa, lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, mai rahama ga bayinsa, mabuwayi a gare shi, wanda shi annabin nan sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, mai jinjina muku ne, wanda baya son ku da sharri ko musiba ta riske ku. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara albarka a gare shi, ya ƙara jinjina a gare shi, ya ƙara ni'imomi a gare shi, da shi da khalifofinsa da sahabansa da tabi'ansa da tabi'ut tabi'ina da duk wani musulmi nagartacce na kirki mai koyi da sunnan manzon Allah da bin tafarkinsa da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Allahumma amin. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau a inda muke 7 ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu na watannin musulunci na wannan shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 12 ga watan 11 na shekarar miladiya 2021. Taken hudubarmu a yau wasiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu, yana dab da mutuwa ya bar mana wannan wasiyar, wanda take wataƙila waɗansu mutane saboda saninta suna tana kusan dishewa. Wasiyar ita ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa zai ga rikita-rikita a duniyan nan a ƙarshen zamani, rikita-rikita daban-daban da hautsinewan jama'a da burkicewansu da ɗimaucewansu da rashin sanin makama da madafa da alƙibla. Sannan kuma har ila yau ya ce za ku ga fitintinu daban-daban, kala-kala, nau'i-nau'i, kamar guguwa da take kaɗawa. Sannan za a ga kuma masu wa'azi, malamai ɓatattu a wannan lokacin suna kiran mutane zuwa ga bidi'o'i da sunan malanta, suna kiran mutane suna karkatar da su ga barin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nagartacce, wanda yake shine na zaman lafiyar mutum a nan duniya da gobe kiyamarsa. Sai Annabi ya ce to ga wasiya, wannan wasiyar da mafita ita ce na yanko na gina hudubar a kanta. Ita ce manzo Allah ce to taraktu fikum, ku saurara da kyau ku musulmi, na bari a tsakaninku, na bari a tsakaninku, na bar muku abinda in kuka yi riko da shi hannu bibbiyu har abadan abadan ba za ku taɓa ɓacewa ba, ba za ku taɓa ruɗewa ba, ba za ku taɓa halaka ba. Ya ce kitaballahi, littafin Allah Alƙur'ani, wa sunnati, da sunnata, sunnata, abubuwan da na yi su a rayuwata, umarnin da na yi da abin da na hana, dukkansu an rubuta su an ajiye muku, ku yi riko da su.
Duk matsalan da ta taso muku, ku buɗe littafin Allah, ku buɗe sunnata, ku buɗe hadisaina, za ku samu mafita, za ku samu shiriya, za ku zamanto wayayyu, za ku san mafita daga dukkan matsalolinku da fitinunku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi riko da littafin Allah. Riko da shi bi ma'ana yana nuna a karanta shi a san shi. Karanta littafin ka san shi, karanta ƙur'anin ka san shi, ka san fassaran shi. Da wani abu ya taso ma ka san inda za ka lalubo ayan. Hadisan manzon Allah zauna ka san su. Mas'ala kaza da ta taso masa, ya aka warware ta, ya aka yi manzon Allah ya ci nasara akan duniyan nan gaba ɗayanta, ya aka yi komai ya da ƙarƙashin musulunci da daular musulunci da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku yi riko da su ku musulmi, ku sake maganan wane da wane, sai wanda maganan shi ta dace da abin da Allah ya faɗa, ta dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta dace da fassaran sahaban manzon Allah da magabata nagartattu. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, wannan shine taken huɗuba da tubalin da aka gina huɗubar a kai. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ina roƙon Allah Ubangiji ya muku albarka gaba ɗaya, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka. Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajarmu a nan duniya da gobe kiyama a can ƙololuwar saman saman waɗanda Allah yake ɗaukaka su. Allah Ubangiji ya ƙasƙantar da dukkan maƙiyanku zuwa ga ƙasƙantacciya da taɓaɓɓiyar rayuwa a nan duniya da gobe kiyama. Ina muku wasiya ku zamanto masu jin tsoron Allah matuƙan tsoro na ƙololuwa na ƙurewa. Ku zamanto masu biyayya ga mahalicinku, masu ɗa'a da ladabi a gare shi. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, babu shakka Allah Ubangiji zai tada mu bayan mun mutu tamkar yadda muke tashi daga bacci. Sannan Allah Maɗaukakin sarki, mu sani za mu mutu gaba ɗanmu mu bar duniyan nan tamkar yadda bacci yake waftanmu, kaga kawai mutum ya yi bacci, abinda ke hannunka kaga dukkan ka sake shi. In kana riƙe da waya sai kaga ta faɗi saboda bacci ya wafce ka. Duk abin da kake da shi kaga wuyanka ya lankwashe kawai ka tuntsura ka faɗi. Haka mutuwa za ta ɗauke mu cikin sauƙi, ba abu ba ne mai wahala. Yanda kuma za ka tashi idan ka sha baccin, ka tashi cikin sauƙi ba tare da wahala ba, wallahi haka za a miƙe gaban Allah gobe kiyama. Wannan al'amari mai sauƙi ne a wajen Allah. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku sani asalin sirrin da ya sa Allah ya halicce mu fa don mu bauta masa ne shi kaɗai, ba tare da haɗa shi abokin tarayya ba. Allah bai halicce mu haka kawai ya bar mu a watse mu yi rayuwarmu yadda muke so. A'a, Allah sai ya aiko mana babban malami na dukkan duniya, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabin na ya yake? Amintacce ne, mai gaskiya, fitila ce mai haskakawa. Sannan ya saukar masa da littafi, manual na rayuwa, yadda musulmi zai operating rayuwarsa, zai sarrafa rayuwarsa, zai tafiyar da rayuwarsa ba tare da ya samu matsala ba. Da littafi aka aiko Annabi ya aje mana. Yadda dukkan abin da ka sayo a kasuwa, in dai na'ura ce, sai an haɗa ka da manual yadda za ka yi operating ɗin shi, ka sarrafa wannan na'urar. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya bar al'umman nan su ma da littafi, shine manual Alƙur'ani, yadda za su sarrafa rayuwarsu. Duk inda za a kauce sai a duba ya za a yi mu miƙe. Duk inda aka juya sai a duba me yasa muka juya. Komai yana nan a cikin Ƙur'ani, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani a matsayin haske bayyananne. Ƙur'ani haske ne, sunnan manzon Allah da maganganunsa da ayyukansa haske ne, haske akan haske.
Wanda Allah yana shiryar da wanda yake zuwa ga waɗannan hasken guda biyu, hasken Alkur'ani da hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya so waɗannan littattafai guda biyu, ƙur'aninsa da sunnan manzon Allah, su zamanto su ne tsarin rayuwar musulmi a duk inda ya riski kansa. Sayyidina Umar yana cewa, wallahi yau mun zamanto waɗansu al'umma da Allah ya mana izza, ya ɗaukaka darajarmu da zuwan musulunci. Da ya ce muna ƙasƙantattu a cikin jahiliya kafin zuwan musulunci. Sayyidina Umar ne ya faɗi haka. Muna cikin wauta da ƙasƙanci. Mutum ya sassaƙe itace ya mai da shi gunki, ya zo yana birgima a gaban shi yana kuka wai ya taimaka masa. Ko a yi gunki da nakiya da cincin da donut, a yi shi a shape ɗin mutum mutumi, mutum yana zo yana birgima yana kuka wai ya taimaka masa. Kuma abun mamaki, idan yunwa ta yunwa, ya cinye wannan nakiyar gaba ɗayanta na wannan gunkin Allah shi kenan, ya sha ruwa ya yi daram, ya ce zai yi wani nan gaba. Sayyidina Umar ya ce mun kai matsayin irin wannan wautan da ɓatan, yau ga Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaga darajarmu da zuwan addinin musulunci. Ya ce ina tabbatar muku, in ji Sayyidina Umar, duk wanda ya nemi wata ɗaukaka, duk wanda ya nemi wani burgewa wajen musuluncin nan, wallahi sai Allah ya ƙasƙanta shi, ya tozarta shi, ya bugo shi ƙasa. Musuluncin nan shine izza, musuluncin nan shine ɗaukaka. Sayyidina Umar ya ce wallahi wanda bai ɗanɗani rayuwar jahiliya ba, bai ɗanɗani rayuwar arnanci irin na jahiliya kafin zuwan musulunci ba, ba zai taɓa kimanta addinin musulunci ba, ba zai taɓa sanin addinin musulunci wato yana da daraja, yana da kima, ba zai taɓa gane cewa wanda Allah ya bashi musulunci lallai ya so shi da ɗaukaka da daraja da kima. Ya ce wanda aka haife su a ciki ba su sani ba ne, don ba su yi rayuwar da muka yi a jahiliya ba, in ji Sayyidina Umar. Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda. Allah kuma ya tabbatar da wannan, ya ce akwai wata izza da ɗaukaka da musulmi zai nema ma a wajen musulunci. A yabtaguna inda humul izzata, ai dukkan izza da ɗaukaka tana hannun Allah ne. Riƙe addinin Allah ka ga ɗaukaka. Kada ka yadda ka yi wani abu wajen musulunci wai don duniya su tafa maka, don ƙasashen Turai su tafa maka, a yaba maka, a ce ka burge, a baka lamban yabo. Izza ita ce ka yi riko da abin da Ubangijinka ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari. Ya burge wani bai burge shi ba, Allah kake yi wa, kuma shi ya baka umarnin. Wannan shine tsantsan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halittan da aka aiko mana, ya rayu tsakanin al'ummansa kafin a aiko shi, sun shaida cewa shi mai gaskiya ne, amintacce ne, wanda ya iya hukunci na adalci, soyayye a wajen jama'a, kowa na son shi kuma kowa na yaba masa. Ya rayu kuma a wannan halin a matsayin maraya fakiri, bai da komai. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi rayuwar zaman kashe wando ba, bai yi rayuwar maula ba, bai yi rayuwar roƙo ba, bai yi rayuwar miƙa hannu ba. Duk da cewa shi maraya ne, mahaifin shi ya rasu kafin a haife shi, yana ɗan shekara 6 ma mahaifiyarsa ta rasu. Amma duk da haka maraya ne mai neman abun kansa. Wace sana'a manzo Allah ya yi? Da ya ɗan ɗago sai ya kama yi wa mutanen Makka kiwon dabbobinsa, suna biyan shi. Tana yake samun na sabulu da man shafawa da na kashewa cikin mutunci ba tare da ya miƙa hannu ba. Haka manzo Allah ya rayu, yana yi ma wasu kiwo na dabbobi. Da ya girma ya kai wajen shekara kusan 40, dab da 40, ya koma yana yi wa Nana Khadija kasuwanci da dukiyanta. Nana Khadija mace ce mai dukiyan gaske, kuma mace ce mai daraja, mai kima, mai mukami a Makka. Tana da dukiya, ana mata fatauci da shi. Daga ina? Daga Makka zuwa ƙasan Sham a je a dawo.
Ya jagoranci ayarin kasuwancinta saboda amanarsa da gaskiyansa. Ya je ya mata kasuwanci, a ci riba ta biya shi, ya koma a ci riba wanda ba a taɓa ci ba ta biya shi. Kai can sai yaran na na Khadija suka tsegunta masa irin Maisara, suka ce, ranki ya daɗe, wato wannan mutumin da kika kawo mai suna Muhammadu nan, ba mu taɓa ganin mai amana, mai sauƙi, mai sauƙaƙawa a harkokin shi irin shi ba, mai tausayi, mai tausasawa, wanda baya matsawa, ba a taɓa cin riba kuma irin nashi ba. Wannan sifofin da qualities da manners da ta ambata mata ɗabi'u shine ta ce ina son aurensa. Yaro mai mata kasuwanci, da yanzu da a ce magani ne kawai ya mata, magani ne kawai, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, shi ne kawai ya yi attracting ɗinta. Ta san yaronta ne, kasuwanci yake mata, ita ce boss ɗinsa, ita ce mai biyan shi. Kuma Allah ya ƙaddari auren. Ta tattara dukiyan duka ta ce to gashi saboda hidima wa addinin musulunci. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Da ya zamanto annabi ya shagaltu da ayyukan musulunci da hidimomin musulunci, yanzu zai je kasuwanci? A'a. Zai je kiwon dabbobi? A'a. Sai Allah ce to na sanya maka arzikinka, duk inda aka je jihadi kana da 1 over 5, humusin abin da aka ciyo ganima. Nan ake cira manzon Allah na hidimansa da na iyalinsa, saboda yanzu tafiyar da harkan al'ummar musulmi ya shagaltar da shi. Sai aka saman masa source of income, hanyar da zai riƙa rayuwa da iyalansa, asirinsu a rufe. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Duk inda aka yaƙi aka ci ganima, manzo Allah yana da kashi 1 cikin 5 na dukkan dukiyan da aka ciyo. Haka nan ma fai'u, dukiyan da ba kafirai suka gudu ba tare da an kafsa yaƙi ba, suka gudu suka bari, shine fai'u, dukiyan da aka sami cikin ruwan sanyi ba tare da an ba hammata iska ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayu. Bayan haka ya ƴan uwana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi ya zo masa na abauta wa Allah shi kadai, a yi watsi da shirka da bauta wa gumaka. Gumaka 360 ne a jikin Ka'aba. Aka hana wannan, ya yi kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ƙuraishawa suka haɗo kai, suka ga babu wani tashin hankali da suka taɓa gamu da shi irin wannan, babu wani tashin hankali da suka taɓa ganin shi irin wannan, cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kawai, gumaka ba su da amfani. Suka ce a'a, suka yi mitin, suka ce aje a samu Annabi Muhammadu kawai a tattauna da shi, a tattauna da shi. Hankali ya tashi, aka aiki Utubatu bin Rabi' a yaje ya samu manzo Allah ya tattauna da shi, a fahimci juna. Suka ce ya Muhammad, me matsala ne? Mun ji wani sabon abu kuma ka bullo da shi, me matsala ne? Ko baka da na kashewa ne? Ko dukiya ne baka da ita? Koya ne? To in dukiya kake so, dukkan Ƙuraishawa sun yi alkawari kowa zai ba da nashin gudumawan a tara maka, sai ka fi kowa a ƙasashen Larabawa yawan dukiya. Almala ilaha illallah inna abatta da Allah, abatta, abatta. In wannan ne matsala, an gama warware ta. Ya faɗi haka. Ya ce ko kuma in shahara ce ta sa ka faɗi haka a sanka a duniya, shahara, to babu shakka za mu ɗora ka mu shugabantar da kai a kanmu, ya zamanto dukkan Laraba suna ƙarƙashin ka sai abin da ka faɗa, kuma babu wanda zai yanka wani hukunci ko ya faɗi wani ra'ayi sai an zo an same ka an consulting ɗinka. Abin da suka faɗa kenan. Sannan kuma in kana ganin rashin lafiya ne ke damunka, mu za mu haɗa dukkan abin da muka mallaka mu samo maka ƙwararren likita a duniya ya zo ya duba ka ya kula da kai, duk za mu ɗauki nauyin wannan.
Idan kuma aure kake so, to mu yi alkawari za a yi tankaɗe da rairaye tsakanin 'yan matan Laraba wanda ta fi kyau gaba ɗaya da sura a auren maka. Duk mun maka wannan alkawarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun gama? Ya ce eh, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce a kanta nake. Nan take Allah ya saukar masa da aya. Ayan ita ce Allah ce alif, ya ce alif lamim sad. Allah ya saukar da wannan ayan. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun, wannan Qur'ani da aka baka ya Muhammad, fussilat ayatuhu, an riga an yi bayanin ayoyinsa dalla dalla da harshen Larabci ga mutanen da suke da ilimi suke sane da shi, ya zamanto musu albishir ga wanda ya aikata alkhairi, ya zamanto gargaɗi ga wanda yake soja da kai. Fa'arada aktharuhum, mafi yawancinsu sun bauɗe sun juya baya, fahum la yasma'un, ba sa saurara maka. Suka ce me? Fi qulubuna wa qalu qulubuna fi akinnatin. Suka ce mu fa zukatanmu fa ba za su karɓi wannan saƙon naka ba, ba za su karɓi wannan saƙon ba. Kawai abin da suka gaya ma annabi. To daga ranar sai suka fara makirce makirce zagon ƙasa da za a yi wa annabi, a hana shi, a hana musuluncin nan yaɗuwa. Daga baya sai suka yi mitin, suka yi mitin, suka ce mu ce annabi mahaukaci ne. Suka ce a'a, ba mahaukaci ba ne, ai an san yadda mahaukata suke. Mu ce mawaƙi ne. Suka ce kai, mu bar wannan, ba mawaƙi ba ne, mun san yadda waƙa take. Mu ce to boka ne. Suka ce kai, duk mun san surkulle na bokanci da ake yi. Suka ce mu ce to mai sihiri ne. Sai Walidu bin Mughira ya ce eh, ya duba ya duba ya duba, ya ce mu ce mai sihirin ne, shi ya fi dacewa, shi ya fi dacewa. Daga nan duk inda manzon Allah ya je wa'azi sai su je su ce wannan yana da sihiri, kar ku saurara masa. Mutane su wuni da auduga a kunnuwansu wai don kar su ji maganan manzon Allah sallallahu alaihi, da zaran mutum ya ji zai bi shi kawai. Duk inda manzon Allah ya je yana wa'azi sai baffan shi Abu Lahab, baffan shi Abu Lahab, ƙanin mahaifin shi, he ya je ya ce Allah halaka ka, maƙaryaci ne, mun san shi maƙaryaci ne, haka ya taso a gida, mu ma mun kore shi. Ya jama'a su ce to ga 'yan gida ma sun ba da shaida. A takaicen takaicewa Allah ya saukar da Alƙur'ani da ake karantawa a samu lada, wanda dukkan ayoyin sun tabbatar da Abu Lahabin yana wuta da shi da matarsa saboda tsaban cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Duk dukiyan da ya tara a dukiya a duniya ba za su ƙwace shi a gobe kiyama ba in za a kai shi wuta. Ma aghna anhu malu wa ma kasaba sayasla naran. Allah ce wallahi sai ya shiga wuta za ta lahabin mai tsananin huruwa. Da shi da waya Allah ya ce wa mar'atu da matarsa hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Ayan kullum kana karanta ta a sallah kuma a ce sallanka ta yi, ka karanta ta a baka lada, saboda Allah ne ya faɗa. Saboda sa annabi a gaba da dakushe tafarkin manzon Allah da ake ƙoƙari a yi da makirci na addishe da'awar manzon Allah. Allah ya alƙawaranta wa baffansa na jikinsa shiga wuta. Ayan tana nan, sura guda Allah ya saukar. Wannan izina ce ga duk wanda ya ce zai yaƙi sunnan manzon Allah sallallahu ko zai kawo wata bidi'a da za ta zamanto kishiya da za ta dakushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, ya zo wajen manzon Allah sallallahu, shi ya karanta Attaura da Injila tun kafin a aiko manzon Allah sallallahu. Ya san sifofin manzon Allah, ya ga bayanan manzon Allah duk ya karance su, ya haddace su, yana jira kawai lokacin fitan wannan manzon yayi kawai, yana ganin shi zai gane shi. Annabi na fita yana ganin shi ya ce gashi nan, saboda tsaban karanta sifofin manzon Allah da komai nasa. Shi Abdullahi bin Salam Ɗan shugaban Yahudawa ne, yana da matsayin matuƙan gaske, kuma ana girmama shi, ana daraja shi, mutum ne mai gaskiya da amana shi ma a cikin Yahudawa. Sai ya zo wajen manzon Allah sallama ya ce, ya Rasulallahi, kai ne manzon Allah, ina son in musulunta, amma ka san mutane na Yahudawa masharranta ne, maƙaryata ne, ‘yan ƙazafi ne. Ina so ka gayyace su su zo gabanka, ni kuma zan ɓuya a bayanka a ɗan wani go haka, ka tambaye su ɗaya bayan ɗaya wane ne ni. Ya annabi ya ce to koma nan ba ya ɓoye, ya sa aka kirawo masa Yahudawa. Da suka zo sai manzo Allah sallallahu ya tambaye su, me matsayin Abdullahi dan Salam a tsakaninku? Suka ce haba, ai su ne mafifitanmu, ‘ya'yan mafifitanmu, fiyayyen bawa ne a tsakaninmu, kuma mahaifinsa ma fiyayyen bawa ne a tsakaninmu, mafi alkhairin mutum ne a tsakaninmu, ɗan mafi alkhairinmu, baban shi kenan. Sai manzo Allah sallallahu ce to kuna ganin Abdullahi bin Salam zai musulunta ko? Suka ce a'uzu billahi, ba zai ma yiwu ba. Allah raba shi da wannan addini, Allah raba shi da wannan musuluncin, Allah raba shi da shi, ba zai ma yiwu ba ne kawai. Can sai Abdullahi bin Salam sai ya fito ya zauna gaban manzon Allah, yana fesin ɗin Yahuda, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu nan manzo ne na Allah. Suka ce dama masharrancinmu ne, mafi sharrin cikinmu dama shine uban shi ma mafi sharrin iyaye ne a cikinmu. Nan take within mintuna suka yabe shi, suka abin nan da yake ya karɓi musulunci. A nuna maka yanzu gabar saboda kawai ya karɓi musulunci, ita ce gabar kawai mafi sharri. Suka faɗi baƙaƙen abubuwa a game da shi. Ya ce to ya Rasulallah, na kira ne don ka shaida, da na musulunta ne aka zo aka gaya maka ga yanda nake, wataƙila ka karɓa, amma ka ji daga bakinsu yanzu yanzu sun ce ba kamata, yanzu sun ce ba mafi sharri irina. Ka gane yanzu musuluncin ne, karɓan musuluncin ne kawai ya saddasa wannan gaban. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, Huzaifatu bin Yaman ya ce dukkan sahabai suka zo su tambayi manzon Allah menene alkhairi. Ya Rasulallahi, ya zai in yi kaza in samu alkhairi, ya zai in shiga aljanna, ya zai in kaza, me alkhairi? Ya ce ni kuma duk lokacin da na je gaban manzon Allah sai in tambaye shi me sharri, saboda in kuɓuta. Idan manzo Allah ce kaza sharri ne, kaza sharri ne, kaza sharri ne, duk ya zana mun su, in na kauce na san duk sauran alheri ne. Amma ka san alheri kawai, kullum alheri, baka san sharri ba, wata rana sai ka fada sharrin baka sani ba. In ji wannan sahabi mai albarka Huzaifatu bin Yaman. A wani hadisi mai albarka, a wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, mu mutane ne mun rayu a cikin jahiliya kafin zuwan musulunci, mun rayu cikin sharri, sai ga wannan alkhairin ka zo mana da shi. Bayan wannan alkhairin da ka zo mana da shi ya Rasulullah, akwai wani sharri da zai biyo baya? Manzo Allah ya ce eh. Bayan sharrin da zai biyo baya akwai wani alkhairi can da zai biyo bayan shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce amma akwai dakhan. Sai ya ce menene dakhan ya Rasulullah? Ya ce za a samu waɗansu mutane, za ka ga suna bin wata sunna wanda ba tawa ba, suna tsara wa kansu rayuwarsu wanda ba tsarin rayuwata ba, suna neman shiriya da wata rayuwa wanda ba rayuwata da shiriyata ba, kuma za ku gansu, ku kyamaci irin ayyukansu, kuma ku gane su. Ya ce to ya Rasula, bayan waɗannan kuma akwai wani alkhairi da zai biyo? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce akwai fitina mai makantar da ido.
Fitina son duniya zai shiga jama'a, wanda ya makantar da mutum idon mutum, ya kama ɗan uwanshi musulmi ya yanka, bai tunani wannan musulmi ne. Ya kama ɗan adam ya yanka shi, ya ƙona shi, ya babbaka shi, bai tunani cewa wannan ɗan adam ne, halitta ce irinsa. Ya kama ɗan uwan shi na jini ya halaka shi, saboda son duniya ya makantar da shi, ya kurmantar da shi, ya bebantar da shi. Ya ce wannan sharrin yana zuwa, in ji manzon Allah. Zuwan nan sharrin yana zuwa. Mafi kusanci a gare ka sai ya kai ka a yanka ka. Mafi kusanci a gare ka ya kai ka a halaka ka. A wannan zamanin an samu wanda ya kai baban shi ya kashe baban shi. An samu wa da ƙani ya yanka ɗan uwan shi. An samu wani ya ba da labarin ɗan uwan shi, an zo an sace shi, an yi garkuwa da shi, an halaka shi. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce fitinu masu makantar da ido, su kurmantar da kunnen da bai jin wa'azi, bai jin gargaɗi, bai jin bari. Manzon Allah ce fitinun suna zuwa. Tuntuni manzon Allah ya faɗa. Mutum bai taɓa zato a rayuwansa ma zai fara ganin su ba. Domin akwai abubuwan da manzon Allah ya faɗa har yanzu ba su faru ba. Ashe waɗannan, ashe mutum zai gansu da ido. Zo Allah sallallahu ya faɗe su. Ya ce za ka samu masu ƙoƙarin farautan imanin musulmi da sunan masu wa'azi, suna tsaye a ƙofan wutan jahannama, suna ta kiran mutane. Irin 'yan interfaith ɗin nan, kaga musulmi da rawani rintim-rintim a ka, ya ce maka a sassauta, a haɗa kai, addinai ne, hanya ɗaya ne. Musulunci ya ce mu zauna da abokan zamanmu wanda ba musulmai ba, mu riƙe su da amana a maƙwabtaka. Har ya ce baka da imani ma in kana maƙwabtaka da shi, baka girmama shi. Baka da imani ma in ka kwana a ƙoshi, shi ya kwana da yunwa. Baka da imani in baka kai mai abinci ba. Ya yadda ka bashi hayan gidanka, ka karɓi hayan gidan shi. Ya yadda ya ma aiki a shago, ka biya shi, kai ma ka mai aiki. Ya yadda musulmi ya yi haya, ya tuka mai mota, ya juya mai kasuwanci, shi ma an yadda ya yi ma musulmi. Ya yadda ku yi haɗaka, ku yi kamfani. Ya yadda ku yi dukkan kasuwanci. Amma a wajen addini da aƙida, Allah ce lakum dinukum waliya din. Lakum dinukum, kowa ya je ya yi nashi. Yaron aikinka ne, yana maka aiki, ba musulmi ba ne, Kirista ne, yana maka aiki, yana maka hidima, ya ce oga gobe Lahadi ne, ce to in ka je cocinka daren Mande. Me matsala a nan? Duk wannan bai ka zaman lafiya ba, sai an so wai a haɗa addinai, a nuna na musulunci ɗaya ne da masu cewa ƙul huwallahu ahad da masu cewa inna Allaha thalithu thalatha. Irin waɗannan ruɓaɓɓun malaman da kuke gani masu sa runtuma-runtuman rawani da alkebba, wai a haɗu addinin musulunci, ai asalin annabi abin ya fito daga Annabi Ishaq, Annabi Ibrahim ne uba. Kana Ibrahimu ummatan, ai shi ya haifi Annabi Ishaq. Daga nan Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya haifi ‘ya'ya 13, biyu ɗin nan su ne Yahud, su ne Yahud. Shi kuma Annabi Ismail ta ɓangaren shi aka haifi annabi, duk ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim ne aka samu Annabi Muhammad ta ɓangaren Ismail aka samu addinin musulunci. Ta nan kuma aka samu Annabi Isa duka ta wannan. To ai asalin ɗaya ne. Allah ya raba gardama a suratu Ali Imran, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman walam yakun mina wa ma kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin. Yace Annabi Ibrahim bai taɓa yin aqidan Yahudawa ba, bai taɓa yin aqidan Kiristanci ba. Annabi Ibrahim kana hanifan musliman, musulmi ne mai yaƙan ma shirka, mai yaƙan Allah haɗa da wani.
Domin Kiristoci sun ce wa qalatil masihu Isa ibn Maryama wa qalatil yahud Uzairu ibn Allah. Wannan suka ce wa qalatil masihu ibn Allah, dukkansu sun ce ‘ya'ya ne na Allah. To kaga shi yasa Allah ya ce ci bai rayu a irin aƙidansu ba. Duk wata mu'amala a yi ta, ka shiga aji, abokananka ga sunan musulmai da wanda ba musulmai ba, malami musulmi ya shigo, wanda ba musulmi ba ya shigo, ku je kasuwa ku yi harkoki tare, ku yi kamfani tare, ku yi komai tare. Wannan ya isa alaƙa a zauna lafiya. Ai kana yaro na, ni nake maka komai, waje na kake samu, shi ma wannan a wajen ogan shi ba musulmi nan yake samu, nan ake komai. Wannan bai isa alaka a zauna lafiya ba, sai an zo kuma a roƙi a taɓa maka imani. Annabi sallallahu alaihi ya ce a ƙarshen zamanin dab da wannan fitinan za a samu masu kira zuwa suna tsaye a ƙofofin jahannama, wanda ya amsa ya zo ya miƙo hannu zuwa gare su, su fisge shi su jefa shi a cikin wutan jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, ya ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, don Allah a ɗan bani bayanin su, a sifanta mana su, ya za mu gane su idan lokacin ya zo, ya za mu gane su? Manzo Allah ya ce ƙaumin mutane ne min jildatina, daga ‘yan fatanmu, fatanmu ɗaya, Larabawa ne su ma, fatanmu ɗaya, musulmi ne, wa ya takallamuna bi alsinatina, harcenmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, abincinmu ɗaya, suturanmu ɗaya, komai namu ɗaya, marayanmu ɗaya. Ya ce na gamsu, wato cikin musulmi za a yi producing nasu, ba na waje ba ne, cikin musulman ne za a yi amfani da su. Sai sahabi ya ce na gamsu ya Rasulallah, ya Rasulallah, a ba mu rigakafi, me mafita, me magani idan mun riski wannan zamanin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talzam jama'atal muslimina wa imamihim, ku riƙi inda al'umman musulmi suka haɗa kai, ku je wajen ku dunkule tare da su. In dai har suna da shugaba mai jagorantansu, ku dunkule a ƙarƙashinsu da jagorancin wannan shugaban. Na ce ya Rasula, idan ba su da shugaba, su kuma ba su da haɗin kai, ba su dunkule, a tarwatse suke fa? Manzo Allah ce to ka nesanci waɗannan ƙungiyoyin, ka nesanci waɗannan irin malamai masu kiraye-kiraye ɗin nan. Ya ce ko da za ka ƙaura ka koma daji ka rayu a ƙarƙashin bishiya da 'yan dabbobinka har mutuwa ta zo maka, ya fi maka alkhairi ka shiga irin waɗannan fitinu. Su ja ka ka yanka mutum kana gani, ka kashe musulmi kana gani, ka zubar da jinin wannan kana gani, ka halaka dukiyar wannan kana gani. Manzo Allah ya ce da za a tada shi a tambaye ka me yama baka sani ba, kai shi ma da za a tambaye shi ka san wannan da ya kashe ka me kamai, shi ma ya ce ban taba ganin shi ba, bai san shi ba. Kai ma a ce wani laifi yama, ka ce wallahi ban taba ganin shi ba. Fitina ce kawai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za a jarrabi al'umma da ita, mai makantar da ido ya kurmantar da kunne. Haka zakatar Allah rufa mana asiri. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, zo Allah, wannan irin musibun malamai sun ce za su faru ne a lokacin da musulunci ya zamanto baƙo. Yanda ya fara baƙo ana mamaki, haka zai ƙare, in ji manzo Allah. Ba a karanta shi, ba a karanta shi, ba a karanta musuluncin nan deeply, ba a karanta ƙur'anin nan a san shi, a san fassaran shi. Galibi abin da ake yar islamiyya kawai, da yaro ya gama primary ya kai islamiyya primary, shi kenan kawai, da ya shiga secondary har ya gama rayuwansa, ya ce dai ya tuna da ya yi islamiyya ne. Haka sallan nan ba a santa ba, hadisan nan ba a san su ba, haka kawai ake rayuwa da ka. Sai ka samu musulmi 100, da ƙyar ka zaƙulo mutum 10 a cikinsu da suka san musulunci yadda ya kamata. Ƙabli ta samu mutum bai sani ba, ba'adi ya same shi bai sani ba, ƙur'ani ka kamai bai san da ake karanta shi ba. Wani tsakanin shi da ƙur'ani ya ba da kuɗi a sauke mai, amma ba dai da harcensa ba, sai dai a sauke mai kawai a ba da sadaka, amma shi harcen shi da ƙyar ya karanta.
Wace irin rayuwa ce wannan? To wannan dole rashin sanin musuluncin ya sa wani ya ɗebi matasa ya kawo musu wani ideology, ya canja musu ƙwaƙwalwa, ya ɗebe su ya kai su daji ya zauna da su, su zamanto bala'i ga al'umma. Kuma su nuna maka abin da suke ɗin nan ba abin da zai hana su shiga aljanna sai dai in ba su mutu ba. Haka za ka tar. Yau iyaye abin da ya dame su, ‘ya'yansu su ci maths and English a subject, su ci science subjects kawai, ya zamanto officer kawai, ko na banki, ko manager, ko MD, ko ZD. Waɗannan abbreviation ɗin ga sunan sun kai 100. Shi ne kawai. Abun kunya ne wani ya ji wai yana tarbiyyanta da yaron shi don ya zamanto jagoran al'umma ga musulunci. Yawanci ka samu wani yana da yara 10, babu ɗaya a ciki da ya karanta musulunci. Ka samu mutum yana da yara 10 a gida, in ya mutu ko ƙanwar shi ta mutu ko wani nasu ya mutu, wai ba za su iya imamai wankan gawa ba, wai ba su ma iya ba. Kaga an bar gawa awa 5 wai an je neman mai mata wanka. Ga matasa zara-zara a gida. Naɗe shi a likafani ma ba su iya ba. Naɗe shi a likafani. Gida ‘ya'ya 10, 15, 7, ba mai iya wanke ɗan uwansa in ya rasu. A shirya shi ma a zo a same shi a shirye. Babu. Subhanallah. Haka al'umma suka zamanto. Wani bai san halal da haram ma ba kawai. Bai san maya mari ba take ba. Wani ya taɓa haƙƙin waɗansu bai tunanin zai mutu Allah ya tada shi gobe kiyama. Duka babu kawai. Malamai suka ce nesantan musuluncin da jahiltansa shi ke aiwatar da wannan. Wani sa idan aka zauna ana tattauna me ya kawo banditry, me ya kawo wannan abun, he ka ji gaba ɗaya majahilai ne. Wani in an masa interview, kai ya sallah take? Ya ce ina haka dai, Allahu akbar. To sai me? Ya fatiha shuru, amma babban mujahidi ne wanda za shi aljanna. Wace sura ka iya? Babu. Me ake sallah kaza raka'a na ne? Bai sani ba. Yawanci in an interview da su haka zaka tara. Ashe ba ghurbatu dini din ba ne ya tabbata. Addini ya zama to bakon abu, bakon abu. Ka ji addu'a musulmi idan aka yi taro, wai sai dai an gayyace wani ya zo ya addu'a, rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar, rabbana la tuzigh bai iya ba, wai sai an kira. Maximum abin da ya iya Fatiha. Duk addu'an da aka ce Fatiha. Haka zaka tara. Ya ƴan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi gaggawa ku musulmi, ku yi aiki, ku yi aikin da zai ba ku aljanna lokacin da kuka samu dama. Manzo Allah ce akwai fitinun da suke jiranku kaman duhun dare ne. Wannan yankin duhun in ya fada ya watse, wani yankin da zai zo ya fi na farko duhu, wanda zai zo na uku ya dama na farko da na biyu. To a lokacin shafa'i da wuturi ma da ƙyar ka samu daman yi. Yanzu Allah ya baka chance ka yi, baka yi. To ya ce ku yi gaggawa, ku yi. Za ka ga musulmi a wannan fitinun in sun zo, wallahi a wayi gari da shi yana musulmi, da yamma sai ka same shi yana kafuri, bai ma sani ba. A yi yammaci da shi yana musulmi, yawa a kai asuba da shi yana kafuri, yana sai da mutuncin addinin shi, yana sai da addinin shi don samun duniya, bai ma sani ba. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwana musulmi, babban saƙon mafita daga wannan harma-harman, ka kiyaye kanka daga zubar da jinin al'umma, ka kiyaye kanka daga halaka al'umma, ka kiyaye kanka daga tozarta al'umma, ka kiyaye kanka daga halaka dukiyan al'umma, ka kiyaye kanka daga shiga cikin waɗannan matsalolin, ka yi garkuwa ka tsare kanka daga bidi'o'i da latsa aƙidanka da ake yi. Annabi ya ce mafitan shine ka yi riko da Alƙur'ani da sunnansa. Shine saƙon huɗubar mu. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah tsare mu, ya tsare mana, ya kare mu, ya kare mana, ya sa mu gama da duniyan nan lami lafiya, mu koma ma Allah lami lafiya, Ba aka mata rauni. Mu koma ma Allah muna masu kaɗaita Allah da nisantan shirka. Mu koma mu zamanto ƙarƙashin waɗanda manzon Allah zai ceta ya kai su aljanna, ba ƙarƙashin waɗansu wanda za su zamanto kame-kame ba manzon Allah ba ne. Allah yi wa ƙasanmu Najeriya albarka. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi mana waɗannan fitintinun da suka addabe mu. Allah Ubangiji ya yaye mana su, ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali da arziki da ƙaruwansa da walwala da jin daɗi. Wanda waɗannan fitinun suka lankwame su, ba su ci ba su sha ba, Allah Ubangiji ya ji kansu ya karɓi shahadansu. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu.